Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masu sauraro daga wannan tasha tamu mai suna Komai da Ruwanka MMY. Yau kuma ta cikin wannan shiri namu, Allah ya yarda, za mu kawo muku bayani ne akan fa'idar ruwan ɗumi a jikin ɗan adam. Wasu ƙwararrun likitoci sun shawarci mutane da su yawaita shan ruwan ɗumi musamman da safe domin samun ƙarin lafiya a jikinsu, wato shan ruwan ɗumi da safe yana samar da ƙarin lafiya a jikin ɗan adam. Sannan likitocin sun gudanar da bincike akan amfani da shan ruwan ɗumi ke, wato amfanin da shan ruwan ɗumi ke yi a jikin mutum, musamman idan an sha ruwan da safe kafin a karya. Binciken ya nuna cewa shan ruwan na bunƙasa, wato shan ruwan ɗumin na bunƙasa kiwon lafiyar mutum, sannan yana hana tsufa da sauri, wato da wuri. Likitocin sun bayyana wasu amfani da shan ruwan ɗumi ke yi a jikin mutum kamar haka. Na ɗaya, shan ruwan ɗumi na hana tsufa da wuri. Sannan na biyu, shan ruwan ɗumi yana taimakawa wajen niƙa abinci da sauri. Sannan